Masu kallon sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM a shirin Karin Kumallo na nan gidan talabijin na Farin Wata, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a tare da ni wurin gabatar da wannan shirin muna tare da 'yan jaridu, wato Aminu Dahiru da Zubairu Abdulrauf Idris da kuma Ibrahim Modibo. Sunana Umar Faruk Musa. A daidai wannan safiyar za mu gabatar da bayanai akan ziyarar da Shugaba Muhammadu Buhari ya kai jihar Borno a daidai lokacin da ake barin wuta a wasu sassa daban-daban na jihar. Haka ma arewacin Najeriya ta yamma ana ci gaba da satan mutane da kashe su a yankunoni na jihar Katsina da Kaduna, inda daga baya bayan aka sace ko aka kashe mutane 17 a garin Kwakware, inda kuma aka ƙona wani direba da shi da motarsa. Duka wasu hayaniyar ma ana yin su ba da nesa ba daga checkpoint na sojoji ko jami'an tsaro na Najeriya. Hukumar NDLEA mai yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta yi nasarar samo ɗaurewa ko hukunta mutane 111, yayin da a yanzu suke da mutane 11,340 wanda aka kama kuna suna fuskantar shari'a. Cutar nan ta Omicron, wato wani nau'i na cutar COVID-19, ta karu da kashi 500 idan aka auna da barazanar da cutar ta yi a lokacin da ana hawa da COVID-19 kafin isowar Omicron, da yanzu duniya baki ɗaya aka raja'a akan irin barnar da wannan cutar take yi wa duniya baki ɗaya. Zubair Abdulrauf, muhara tattauna muhimmanci na ziyarar shugaba Buhari ya kai a Maiduguri a daidai lokacin da ake barin wuta, ana ma harbar rokoki a wannan yanki, kuma har da haka ya isa kuma domin gudanar da aikin ƙaddamar da waɗansu muhimman ayyuka. Wasu suna mamaki don me shugaban ƙasa zai taru aradu da ka a daidai wannan lokaci da taɓarɓarewar tsaro ke ƙamari, idan kai la'akari da cewar dama ana ta maganganu cewa ko jayayya tsakanin magoya bayansa da masu adawa da shi, wanda ke suka cewa me yasa baya zuwa ya dubo halin da al'umma suke ciki, tunda su ma harbin su ake yi ana halaka su, ba ya ɓoye Abuja yana zaman shi ba.
To, da farko dai idan muka duba a matsayin shugaban Muhammadu Buhari na tsohon soja, wannan abu da ya yi zai nuna cewa lallai wato yana nuna zumunci da kuma wato nazari na abubuwan da ke faruwa a waɗannan yankuna da ake fama da rikice-rikice da mahimmanci. A kasancewar kuma idan ka duba, wato kamata ya a ce ya fita daga wato gidan gwamnati na Aso Rock domin ya je ya sha iska a wasu wurare inda ake ganin cewa wato ana fama da bala'o'i iri-iri. To, ko ba komai wannan ya kunyata irin jami'an tsaro waɗanda za a ce suke ba da waɗansu bayanai na tsaro a ce wurin nan ba wuri ba ne da shugaban ƙasa zai ce, wanda wannan in ma an yi ne da niyyan a nuna cewa kada shugaban ƙasan ya je ya tafi, kuma in ma wasu suke ganin cewa a'a, wato an yi ne da niyyar a ga cewa an tsorata shugaban Muhammadu Buhari wato ya ƙara ba sojoji ko kuma jami'an tsaro kuɗaɗe, to kaga a nan gurin duk sun kunyata. To, abin farin ciki a nan da wannan ziyara shine shugaban Muhammadu Buhari ya sauka a daidai lokacin da aka saki waɗannan bama-bamai a kewaye kusa da ƙauyukan da suke kusa da wato a filin saukan jiragen sama na Maiduguri. Kuma wannan ziyara ya sauka a daidai wannan lokaci duk da irin waɗannan matsaloli na tsaro da waɗansu ke ganin za ta hana shugaban zuwa wato Maiduguri ko kuma jihar Borno baki ɗanta. To, a nan ai ba wato abin da ya kamata dama a ce shugaban yana yi kenan. In za mu iya tunawa, wannan abu ba sabon abu ba ne. Idan za mu iya tunawa, A lokacin da aka samu fashewan bama-bamai a wato a barikin wato sojoji na Ikeja a zamanin mulkin shugaba wato Olusegun Obasanjo, wato lokacin ba yadda jami'an tsaro ba su hana shi ba su ce kada ya je wannan wuri. Ya tafi wurin nan ya ce dole sai ya je domin ya ga mutane ya jajanta masu, ba ga jajantawa sannan ya ƙara ƙwarin gwiwa ga waɗannan jami'an tsaro kan yadda kada wannan fashewar bama-bamai ta sa su samu wato nakasar zuciya ko kuma su samu rashin karsashi na ɗamarar da suke yi na kare farfajiyar tarayyar Najeriya daga duk wani hare-hare da wani zai kai. To kaga kenan wannan ziyara ta shugaban Muhammadu Buhari a Maiduguri za ta ƙara ƙaimi ga waɗannan sojoji waɗanda ba dare ba rana ana kashewa ana raunata su, amma sun jajirce suna waɗannan ayyuka. To wannan abu dama shi ake so shugaban ya yi, kuma alhamdulillahi ya yi wannan abun. Muna fata wannan ziyara baya ga ƙaddamar da ayyuka da gwamna Zulum ya yi wato a jihar Borno na raya ci gaban al'ummarsa, kama daga gidaje, hanyoyi da sauransu, da nufin inganta rayuwar al'umma wanda wannan yaƙi na Boko Haram ya ɗaiɗaita, to za mu ce Alasan barka.
Haka Aminu, menene tasirin da wannan ziyara za ta yi ga sauran al'ummar da suka yi ta kushe shugaban ƙasa cewa baya zuwa ya jajanta ko ya gano su domin ya jiyo wa kansa abubuwan da halinsu yake ciki, tunda ana zargin wasu jami'ansa ba su gaya masa gaskiyar halin da al'ummar suke ciki, sai in ya je da kanshi ne ya yi magana da mutane za su koka masa ya san tsananin barnar da aka yi musu?
To magana gaskiya, wannan ziyara ta zo ko kamar yadda ka faɗa ɗin a daidai lokacin da al'umma da dama suke kokawa, wasu kuma da yawa ma suke nuna baƙin cikin su ganin irin har-haren da aka kai, musamman ma ɗan tsakanin nan da har-haren suka dinga wato karuwa akai-akai. Mun ga abin da ya faru a jihar Sokoto, mun ga abin da ya faru a irin jihohin Zamfara, Katsina da ma jihar Kaduna kanta, an ta kai har-hare an ta kashe mutane. Wasu na ganin irin kisan da aka yi da kuma yawan mutanen da aka kashe din tuntuni ya kamata ce shi shugaban kasan ya je ya kai ziyara wato ta gani da ido da kansa, sannan kuma ya ƙara nuna wa su kansa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa ta za su yi tunkari wannan yaƙin. To amma sai hakan bata yiwu ba. Kuma sai aka samu ya je jihar Lagos duk a wannan tsakani, har wasu ma suka fara nuna cewa kamar ya fi nuna cewa ya fi damuwa da mutanen da suke wato suke can wancan ɓangare, domin irin ta'asar da aka yi a nan nan ya kamata a ce ya fi karkata, sai kuma hakan bata faru ba, hakan bata yiwu ba. To amma yanzu da ya kai jihar Maiduguri ɗin nan, kowa ya san jihar Maiduguri tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi ƙaurin suna wajen matsaloli da ya shafi ta'addanci. Idan misali an ce a ɗan tsakanin nan ma ko abubuwan sun ɗan lafa kaɗan, amma an gani a ɗan baya irin matsalolin da jihar ta dinga fama da shi na hare-hare da aka dinga kaiwa irin su Ran zuwa irin su Askira Uba, ɗan tsakanin nan an ta samun wannan matsaloli, kai hatta zuwa kusa da garin Maiduguri ma wato wannan masifa bata bari ba. Kuma ana wannan yanayin shi shugaban ƙasan ya tafi jan jihar Maiduguri ya kuma ya sauka, duk da cewa yana a daidai wannan lokacin aka samu wannan hare-haren da aka yi, wannan aka dinga samun bayanai, wasu na ganin kamar kila ko da akwai sa hannun ma jami'an tsaro, wasu kuma suna ganin a 'yan ƙungiya ne na ISWAP, bisa dai wasu rahotanni wanda suka fi ƙarfi haka muka rinka samu su suka kai wannan harin kusan sau tara. Kuma sau tara nan duk gurare ne, wasu ƙauyuka ne suka hada da garin Bulunkutu da kuma Gomari da Ayepe, duk wanda suna kusa da titin jirgi a Maiduguri. Amma duk da hakan bata hana shi shugaban kasan ya je ya yi ayyukan da ya kai shi jihar Borno din ba. Sannan kuma kaga wannan zai nuna cewa ya je ya gane ma idanuwansa, kuma sannan batun da ake cewa an karya lagon nasu, shi da kansa zai ba kansa amsa, zai gane cewa akwai sauran aiki da ya kamata ta kanta gwamnati ta ƙara miƙewa domin a ga cewa an ƙarfafa su kan jami'an tsaron su, sannan kuma an nemi kayan aikin da ake buƙata, in ma akwai bukatan a ƙara sun a ƙara sai da za a tinkari yaƙin nan domin a kai ga nasarar kawo ƙarshen sa.
Ibrahim Modibo, wato wannan ziyarar ta shugaban ƙasa ya ɗan nuna cewar shugaban watakila ya daina biye wa shawarorin waɗansu na kusa da shi 100% akan ɗaukar ɗawainiyar da ya kamata ya ɗauka a matsayin shi na shugaba. Domin ba ma waɗansu da ake zargi na kusa da shi ba, ana ganin waɗansu jami'an tsaron ana zargin ba sa son wannan yaƙi ya ƙare, ko su suna iya yin wata maƙarƙashiya su ƙara tada zaune tsaye, su ƙara nuna barazana na cewa babu zaman lafiya kuma babu alamun kawo ƙarshensa. Shin in dai har shugaban ƙasa yana da ƙarfin zuciya irin wannan ziyara, shin me za shi ƙarfin zuciyar binciken kuɗaɗen da ya ba da na kawo makaman nan da aka ce ba a kawo su ba? In ma an kawo su, ba jabu ne aka kawo, in ma ba jabu ba ne, an yi naƙasu wurin rage yawan makaman da ya kamata a kawo bisa ga kuɗaɗen da ya ba da.
To ai in ka duba ba dole sai ya je ba. Idan za a bincike, ai wasu ne zai iya tura, ko kuma ya ce a kawo ya tura ko jami'an tsaro da sauransu irin EFCC da su maybe da su je su duba takardun wayannan mutane su ga wani kayan aiki da aka kawo, wani ne ba a kawo ba. Amma tun da har ya samu wannan zuciya ya je ya kaddamar da ayyukan nan da sauransu, su sojoji za su samu ƙarfin abin nan cewa wannan shugaban kasa ya kula da su. To ni a gani na ya kamata fi sabilillah ya kamata a zo a dubi kuɗaɗen da shi shugaban kasa ya tura, don yadda ake duba an ce an kashe wajen triliyan 10 tun da ya shigo abin nan ya zama shugaban kasa, kuɗaɗen sayo makamai da sauransu. Ina wayannan makamai suke? Idan makaman nan suna nan, me yasa ba ci galabar yaƙin nan ba? So a sai akwai wasu sojojin ma a ciki waɗanda ni a gani na ba su son ma yaƙi na ya ƙare, kuma don koyo don ganin cewa ta wurin ne suke samu, ana ce kamar conduit pipe, kamar a inda suke samun kuɗaɗe da sauransu. Wanda in ka duba yawanci, in ka duba garin nan da sauransu, manya-manyan gidaje za ga na sojoji ne wanda suke aiki yanzu ko kuma wanda suka ritaya. Saboda haka ta wajen wannan yaƙi da ake, wurare ne da suke samun kuɗi da yawa. Kuma ni a gani na da ya kamata yanzu shi shugaban ƙasa ya ƙaddamar da kwamiti mai ƙarfi, idan ma ya zama kwamiti na shari'a, judicial committee, ko kuma ya samo dai kwamiti inda ana so a yaƙi cin hanci da rashawa a wurin aiki sojoji, to dole ne a kawo kwamiti a ga meye waye da waye, meye ne waye yayi komai. Don gaskiya har yanzu ni da ban ga cewa an kawo kayan yaƙi da har ya sa wayannan mutanen har yanzu kullum suna kai hari da sauransu. Mu ko muna zama kawai kamar abin da ake cewa da turanci reactive not proactive. Ana zama ne kawai idan an kawo yaƙi, in an kawo hari a kare.
A kare.
Amma su ba su iya su doshi wannan Sambisa Forest su shiga su kori mutanen da ko kuma su yaƙe su. Saboda haka ni zan yaba da su, har yanzu suna aiki, amma ya kamata shugaban ƙasa ya ƙaddamar da bincike.
Zubairu, a daidai wannan lokaci da shugaba Buhari ya tafi Maiduguri, an ci gaba da kakkashe mutane a sassa daban-daban na jihar Katsina da Kaduna. A waɗansu gurare ma kamar su Sokoto da Zamfara ba a ma jin labari sai abin da 'yan jaridu a yanzu suka fara bayyanawa. Alal misali, ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina Shehu Dalhatu Tafarki ya bayyana yawan mutane 17 da ko an kashe su ko an sace su babu nisa daga wurin da checkpoint ɗin sojoji yake ko wasu jami'an tsaro. An samu wato sace mutane da 17 kuma aka kashe guda bakwai. Akwai ɓangaren wato Birnin Gwari ma da har da ayarin motoci da ake wa rakiya ma shi ma an tare an kashe waɗansu mutane. Wani ƙarin haske za ka yi da wannan tsananin da kuma ƙalubalen da ke hannun shugaban ƙasa na cewar maganar tsaron nan fa ta ƙara taɓarɓarewa fiye da duk wani lokaci a baya da ake tsammanin wai za a samu sauƙi?
To ƙarin bayani a nan shine waɗannan ƙungiya 'yan ta'adda, musamman yadda aka kai masu farmaki a wato yankin Sabon Birni da ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto, ta sanya wasu daga cikinsu rassa na waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suke ƙarƙashin wato jagororinsu wanda ake ganin sun yi kowa rashin imani, to sun bazama wasu yankuna da dama, ba wai a waɗannan jihohi da ka faɗi ba, a'a, hatta ma da jihar Niger an samu irin waɗannan matsaloli inda waɗannan 'yan ƙungiya suke farma mutane a gidaje, suna yin fyaɗe, su ƙona gidajen kuma su kwashe hatsi, sannan kuma su ɗauki mutane su yi garkuwa da su. To wannan abin da yake nunawa shine wannan ƙungiya wato 'yan ta'adda ɗin nan sun kai wani mizani da za su iya bugun ƙirji su tsaya su ci karensu babu baka. Domin me? A dukkan waɗannan wurare, in banda inda aka sami wato aka ce akwai shinge na bincike da sojoji suka yi, in ka duba wanda aka yi a Kanon Hakki tsakanin wato Kanon Hakki zuwa Huntuwa ko kuma zuwa Kankara, in ka lura gidaje ne aka bi gida-gida aka ɗebi mutane da yawa, sannan kuma aka kashe mutane da dama, yankan rago ma suka yi masu. To kaga kenan wannan abin ya tashi daga misalin abin da ake magana a ce waɗannan 'yan ta'adda Wanda suke ɗaukar mutane domin biyan kuɗin fansa. Ya koma waɗansu abubuwa daban wanda za a ce har abi mutane a cikin masallaci, a bi su a karkashe su, sannan kuma a kwashi wanda za a kwasa a tafi da su, kamar karamar hukumar Gasol da ke cikin jihar Taraba. Wannan abin ya faru a cikin masallaci aka ɗauki mutane. Idan ka duba jihar Kaduna ɗin nan, bayan ga karamar hukumar Giwa ɗin nan da aka samu irin waɗannan hare-hare, an samu hare-hare da dama, musamman hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, wato ta zama kawai kabari kusa ne kawai. Duk abin da ya faru, duk da ayarin motocin, idan ayarin mota ta tafi, waɗannan 'yan ta'adda za su datse sannan su buɗe wuta, mutane da yawa sun abin nan ba ga ƙauye ko kuma da aka shiga. To kaga kenan akwai buƙatar cewa dole a canza wato yanayi, dabaru na yadda ake yaƙi da waɗannan mutane. Idan sojojin nan babu su, kamar yadda muke gani a waɗannan wurare, a ce maka ko dai waɗannan sojojin ɗan kaɗan ne, ba za su iya farma waɗannan mutane. Domin me? Su waɗannan jami'an tsaro an ƙirga masu wato albarusai an ba su, amma su waɗannan suna ɗiba kamar tiyar gyaɗa, suna ɗiban makaman nan ko guda nawa za su ƙarar. Sannan kuma za a ga cewa mutane ne, ko da mutum guda 30 ne akan mashin, kowane mashin akwai mutum uku akan mashin, kowane da bindigan shi, kuma kowane yana riƙe da harsashi fiye da 60 ko 90 a kowane lokaci. To kaga kenan dole ne a ƙara yawaita jami'an tsaron nan, dole ne ya kasance an sami wato haɗin kai. Wallahi idan za a yi kuwa a yau a dukkan waɗannan yankuna, a ce shin su waye za su taimaka wa jami'an tsaro a shiga dazukan nan a samu waɗannan mutanen, da yawa mutane za su fito, domin wannan ya yi masu su yi kundin bala su je su ga cewa an gama da waɗannan mutanen, maimakon a ƙyale ana ta kashe su kamar kiyashi a kulliyomin.
To Aminu, na ga saboda tsanani da ƙazamtar wannan hare-haren da ake kai wa matafiya, har wata zanga-zanga waɗansu matafiyan suka yi, suka rufe hanya na awoyi tsakanin Funtua zuwa Sheme, domin nan an kashe wasu mutane kusan 17, kuma aka sace wasu, aka yi garkuwa da su, aka shiga daji da su. Wannan al'umma suna ganin cewa tsaron ko matakan da hukuma ke ɗauka fa bai isa ba, domin inda ya isa bai kamata a ce ana tare mutane ba nisa daga checkpoint na sojoji ko 'yan sanda ba. Daɗin daɗawa a hanyar Birnin Gwari ma har da rakiya ake yi da motar mai sulke ta jami'an tsaro domin a kare matafiya, amma har da haka a kutsa kuma a yi wannan ɓarna, a kashe wasu, a sace wasu. Shin wannan bai nuna cewar tsarin ko hikimomin ya kamata a ce an canza su ta yadda yawan jami'an tsaron zai fi yawan 'yan ta'adda, ko kuma kafin a kawo harin a riƙa kai ma 'yan ta'addan nan hari domin a hana su walwala?
To magana gaskiya, dole ne mutane su fito su yi zanga-zanga musamman a wannan yankin, ba don wani abu ba saboda fishi ne da kuma irin damuwarsu akan halin da suka shiga. Ganin cewa a shi garin Kwakwaɗin da aka yi wannan harin aka kashe mutane, kuma kashe gari a ƙara kai wani hari fa a nan wajen Sheme ɗin. Wani ke kuma aka je kuma aka wani kisan gilla da aka yi wani mutum a cikin motarsa ba aka sami aka ƙone shi da shi da motan a lokaci guda. To wannan ya ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa su matafiya da kuma direbobi, musamman mutanen yankin da suka ga abubuwan da suka faru a wannan yankin, ya sa ransu ya ɓaci, kuma suna ganin cewa ai a kusa da nan akwai kuma shinge na jami'an tsaro. To menene ma amfanin jami'an tsaron? Muddin za a je a ce 'yan ta'adda nan za su fito kusa da jami'an tsaron nan su je su yi kisa irin wannan, su kashe mutane, musamman ma kisa irin na wulakanci irin wannan, amma jami'an tsaro su kasa yin komai. To kaga dole ne mutane a al'umma su fara zargin cewa ko dai da sanin su wasu jami'an tsaron, ko kuma sakakin su dai na wajen aiki yasa irin hakan take faruwa, ko kuma ya zama dai ba su da amfani, ko kuma dai suna ganin kamar ma tamkar su ma suna tsoron wato 'yan ta'addan ne, shi yasa ba za su yi kataɓus ba. To kaga wani al'umma za su fito domin duniya ta sani, kuma ita kanta gwamnati ta sani cewa babu kariyar nan, babu wannan tsaron fa da ake nema, wanda kuma haƙƙi ne wanda ya kamata gwamnatin ta riga ta bayar. Kuma kada mu manta akwai masu bayar da bayanai na sirri waɗanda suke ko da gwamnati ta ɗauki matakai, misali idan an ce za a dinga wa mutane rakiya, idan sun wuce wasu za su dinga bayar da bayanai, 'yan ta'addan za su sani. Na daidai an toro nan makamai an wuce da wannan fasinja, ai babu kuma babu ai wato wadatattun jami'an tsaron za a ce duk wani wato zai wuce sai an je an mara rakiya, wanda za su taso ma je musu rakiya. Kila ba maki da aka yi ayari mai yawa ana wucewa za a gaya ma 'yan ta'addan nan cewa to sai jami'an tsaron sun riga sun wuce, za ku iya fitowa. To kaga da irin wannan abubuwa ne, matakai ne kawai dai. Ina ganin mafita ita ce dole ne a tsaya a miƙe a canza salon wannan yaƙi.
Idan gwamnati ba ta da sun makamai ko kuma ba ta da sun jami'an tsaro ta wannan yaƙin ne, to dole ne fa a ɗauki wata matakai na nemo su wato jami'ai ko kuma ce sojoji daga ƙasashen waje na haya waɗanda za su taimaka wannan yaƙi da kayayyakin aiki na zamani waɗanda ake buƙata, wanda yake an riga an wuce a ce wai sojoji misali 1000 za su a tura zai su yi yaƙi. Idan akwai kayayyakin aiki na zamani, sojoji guda 10 sai da su yi aiki da sojoji dubu nan da za su yi. To ina gani ya kamata a koma amfani da hanyoyin fasaha domin a yaƙi ta'addancin nan.
Ibrahim Modibo, na ga labarin na gaba shine na NDLEA, inda Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda shine shugaban na NDLEA, yake ci gaba da ƙara samun nasarorin gudanar da aikinsa, inda tuni ya samu nasarar wato hukunta mutum 111, yayin da 11,340 suna hannu, su ma ana gudanar da bincike a shirye-shiryen na kai su gaban kuliya. Na ga wannan nasarar suna haɓaka a daidai lokacin da ake buƙatar ƙarin jami'an NDLEA domin yaƙin nan yana gagarar 'yan kalilan da ke akwai yanzu. To amma a wani taro da aka yi, na ga an karrama waɗansu kwamandoji, an ƙara waɗansu girma, an ba waɗansu kyaututtuka na yabo domin irin hazaƙa da suka nuna gurin wannan aikin. Menene ya kamata a ce gwamnatin tarayya yanzu za ta yi, ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu masu sha'awar yaƙi da safara ko shan miyagun ƙwayoyi, domin a tallafa wannan hukumar ta ƙara dire ayyukanta akan miyagun mutanen da ke safarar miyagun ƙwayoyi?
To shi idan ka duba tun zuwan shi Janar Buba Marwa a wajen wannan hukuma ta NDLEA, komai abubuwan hukumar tana ƙara haɓaka. Suna ta samun nasarori da yawa ta wajen kama a'a masu safarar ƙwayoyi, a'a masu wiwi, kuma ayyukansu ya tashi ƙwarai da gaske. Dole ne a yabi abin da suke yi. Kuma ni a gani na gwamnati ya kamata ta tashi, don yanzu batun sauran ƙwayoyin nan kamar ma yanzu lokacin da kamar ma ba wani abu ma da NDLEA suke yi, komai ya shiru, kamar ma aka ci kamar ma batun sha'anin ƙwayoyi da meme kamar ma babu ma kawai a Najeriya gaba ɗaya. Amma da zuwansa yanzu ya sake ɗaga wannan hukuma, ya ba su ƙarfin gwiwa da za su zo su yaƙi wannan abun wanda kullum kulliyomin idan kana karatun jaridu za a gani a'a Lagos ne, ina ina ne, su Abuja da sauransu, inda wajen filin jirgin sama da ake kakkama masu safarar ƙwayoyi. To wannan abun dole a yabe shi. To kamar yadda ka faɗa, ya kamata ba gwamnati kawai ba, wannan abun ya nemi ya kamata duk mutane na 'yan Najeriya, hukumomi, a'a irin kamar 'yan kasuwa da sauransu, su mara ma wa'annan mutanen baya. Babu ma kamar ta arewa haka, za ga cewa lokuta da yawa za ga 'yan mata kankanana da yara da sauransu yanzu fara sai shan ƙwayoyi su Benylin da su meme. To amma yadda inda suka tashi haikan da na'i suna ƙoƙari su ga yadda za su daƙile wannan abubuwan, kuma ya kamata mu ni a ganina suna samun nasarori sosai, kuma ya kamata ya biye su, kuma duk na 'yan Najeriya ya kamata su mara musu baya, a taimaka yadda za a ga cewa an ƙara musu ƙarfi, a ba su irin motoci, kayan aiki da sauransu, kuma a samu jami'un, a samu a kawo wasu jami'u. Don na ga kwanan nan shi Buba Marwa ɗin ya samu zarafi, gwamnati ta ba shi zarafi ya kawo wasu jami'u a wajen wannan NDLEA. So na ga cewa akwai ana ta training yara da sauransu, yana da kyau.
Zubairu, maganar ƙwayoyin nan wato ba ma safarar su ne tashin hankali ba, kamar da Ibrahim ke nuna cewar shaye-shayen da matasa masu jini a jika suke yi. Shi kan Buba Marwa yana ganin cewa an samu dai nasarori, cewa sama da mutum 7,000 sun tinkari hukumar domin a ba su shawarwari, a sake tsugunar da su, a musu tarbiyya, a masu horon da za su bar shaye-shayen wannan miyagun ƙwayoyi. Wannan ina ganin nan ma ya kamata a himmatu al'umma masu zaman kansu da gwamnatoci na jihohi su hito da tsare-tsaren da za a sake tsugunar da irin wannan. Nasu wasu jihohi suna da irin wannan tsarin, amma har yanzu ba su isa ba, guraren da ke akwai ba su isa ba, domin buƙatar ba da magani ko ba da shawarwari na hana shaye-shayen ƙwayoyin shi na da muhimmanci, domin sai ana sha ake iya kawo ko.
Kwarai kuwa, idan har aka hana wato safarar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, waɗanda kuma suke ta'amali da miyagun ƙwayoyin a halin yanzu da duk waɗansu abubuwa da suke sa maye, Irin wanda ake amfani da su, kama daga ganyaye na wiwi da sauransu, idan aka samu damar wato takaita yadda ma ake samar da su, shi kanshi zai kawo raguwa wajen irin waɗannan safara ko kuma shan irin waɗannan wato miyagun abubuwa masu maye. Na biyu shine wato yadda za a dawo da waɗannan al'ummomi a cikin al'umma. To dole ne a ɗauki lokaci mai tsawo kafin a ce an samu nasarar haka, domin duk wanda za ka hana shi shan irin waɗannan abubuwa, to na ɗan takaitaccen lokaci ne. Matuƙar misali bayan an gama wato canza tunaninsu ga irin ta'amali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi da kuma ganyaye masu sa wato fita hayaci, ko kuma waɗansu nau'o'i na wurare na ƙazanta da ake amfani da su a matsayin irin waɗannan ƙwayoyi, kamar za a ga cewa mutanen nan sukan je su sami wato magudanan ruwa, wato kwata, ko kuma su sami wato masai salga haka, suka ga an ce ana shakan tururi wai da nihin wai a bugu. To kaga muddin baka canza tunanin mutane da wannan ba, ko kuma a'a waɗannan mutane akasari wato rashin ayyukan yi ko kuma gata idan ta yi yawa ga irin waɗannan, sai ga yaro ya sangarce. To gata ma in ta yawa tana haka. Sannan na uku shine yadda ake amfani da irin waɗannan masu shaye-shayen a wajen bangar siyasa. To kaga kamar yadda shi Buba Marwa ya faɗi, wato takaita irin waɗannan shaye-shaye, yanda ma za a zo duk wanda zai takara a gwada kwakwalwar shi a gani shin mutumin nan bai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi koko ya abin yake. Sannan idan har an yi irin wannan, to kuma duk 'yan bangan siyasa da ake ba su kuɗi su yi irin waɗannan shaye-shaye, to su ma ya kamata a ɗauki matakai akan 'yan siyasa da suke amfani da 'yan banga wanda kuma suke ba su suna shan ƙwayoyi ko ta'ammali da waɗansu ganyaye da suke wato haukata yara a fagen siyasa.
To saboda ƙarancin lokaci, nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar, a tsare-tsare na karin kumallo da ke gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Gashi mun koro ba mu kai ga maganar Omicron da take barazana mai yawa a duniya daban-daban ba, saboda ƙididdiga da babban darakta na kula da sa ido ko yaƙi da bazo wannan cutar, wato Dr. Ifedayo Adetifa, yake bayyanawa, ya ce kashi 105 cikin 100 ne ya ƙara hauhawa a jerin waɗanda suke kamuwa da wannan cutar a Najeriya. Ya ce a 19 ga watan Disamba an samu ƙididdigar cewa mutane sun kamu kusan 223,887, yayin da 2,985 suka riga mu gidan gaskiya a jihohi 36 har da Abuja. Don haka matakan da gwamnatin ke cewa ɗauka na kariya suna nan babu canja: wanke hannu, rufe baki da hanci. Gashi lokacin bukukuwa sun zo, dole mutane su takaita shiga cikin irin wannan taruka ba tare da takunkumi da kuma wanke hannu ba. Idan Allah ya nufa, shiri na gaba mai zuwa za mu duba abin da cutar nan ta Omicron take yi a Najeriya a daidai lokacin da ƙasashen duniya ma suke ɗaukar matakan kare kai daga gare ta. Yanzu kuwa madadin Zubairu Abdulrauf Idris da Aminu Dahiru da Ibrahim Modibo, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci shirin ne kuma ku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiya.